To, assalamu alaikum, sunana Abdulaziz Muhammad Sharif, ni ne play role ɗin Mada a fim ɗin Bana Bakwai. A to, idan dai har ka ji an kira sunan Mada, wani mutum ne a yankinmu na Hausa ko Arewa da yake da wani irin hali, za ka gan shi bai cika son shiga jama'a ba, kuma idan rashin kirki ya taso za ka gan shi a gaba-gaba, amma ba za ka ɗauka zai iya ba.
Akwai mata masu zaman kansu. Me zai hana ba za ka zaɓi guda ɗaya ba? Idan ka ga dama ka maida ta tamkar mata. Ni da nake da gata. Me wani amfani gatar ta mu sakamakon lalacewa da ƙasar tamu take ciki? Ya ake kuma na ganki a nan? An bangaje ka. Kai abin da za ka iya mana.
Aikin banza, karɓani.
Wani sin da muke biyo wani bawan Allah za mu kashe shi a cikin kasuwa. Wannan sin ɗin shi ne so gaskiya. Dangantakanmu tana da daɗi da daraktan saboda tun tasowa shi na fi yawan ayyuka da shi kafin ma mutane su fara kira na ayyuka a waje. So dangantaka ne kawai ta jini.
Haba uga, me yasa zaka dinga dukan mace bayan ka san cewa dukan mace ba daidai ba ne kuma kai ka faɗa mana?
So tari mutanenmu idan suka kalli fim suna tsintar wani abin sha'awa ne su bar saƙo. To shi kuma wannan ina so su zubar da abin da babu kyau ne su ɗauki abubuwan da yake da kyau. Kada ka biye wa son zuciya. Dan ka ɗan rasa wani abu, kar kawai ka yanke ma kanka hukuncin cewa zan faɗa can saboda na rasa abu kaza. Idan kai haƙuri ka jira, alkhairi zai biyo baya. Idan ba haka ba ko za ka jefa kanka cikin rayuwar da ka sani.